Rundunar 'yan sanda a nan Kano tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro a jihar nan sun ɗauki matakin haramta bukukuwan hawan sallah a Kano. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar nan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce hukumomin tsaron sun ɗauki matakin ne sakamakon dalilai na tsaro. Matakin na zuwa ne bayan da wata takarda da aka yi amanna daga fadar Sarki Muhammad Sunusi na biyu ta fito ta yi kira da hakimai da su shiga birnin Kano domin gudanar da bukukuwan hawan sallah. Ko a lokacin bukukuwan karamar sallah ma hukumomin tsaron sun yi haramta hawan sallan saboda bayanan sirri da suka ce sun samu na wasu ɓata gari da ke son amfani da bukukuwan hawan sallar wajen tayar da zaune tsaye a jihar. Kan haka ne hukumomin tsaron suka sake ɗaukar matakan haramta hawan babbar sallah saboda waɗancan barazanar tsaron har yanzu yana nan, a cewar sanarwar. Rundunar 'yan sandan ta ce an ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan bayanan sirri da suka samu da ke nuna cewa akwai wasu ɓata gari da ke shirin amfani da lokacin bikin hawan sallar domin tayar da fitina a faɗin jihar.